Idan za mu yi leave-in conditioner ɗinmu, za mu nemi aloe vera. Bayan an wanke aloe vera, za a sa wuƙa sai a tsaga. Bayan an tsaga, sai a yi amfani da wannan wuƙan sai a kankare ruwan da yake cikin wannan ganyen aloe vera ɗin. Da wannan ruwan za mu yi amfani. Wannan ruwan aloe vera muna so mu tanadi kamar misalin cokali 2 ne, saboda haka idan aloe vera ku babba ne, to guda ɗaya ma ya wadatar. Idan kuka kankare ruwan, za ku iya samun wannan cokali 2. Amma idan aloe vera ku ƙanana ne kamar nawa, za ku yi amfani da kamar guda huɗu ko guda uku kafin ku samu wannan ruwan cokali 2 da za mu yi amfani da. To bayan an gama kankare wannan ruwan aloe vera, abu na gaba shine sai a samu ruwa kofi guda sai a ajiye a gefe. Daga wannan ruwan kofi guda za mu dinga ɗan zubawa kaɗan kaɗan a cikin aloe vera, muna karkaɗawa har wato ya zamana ruwan ya haɗe jikinsa gaba ɗaya da aloe vera, babu irin jirwayen aloe vera ɗin nan a ciki. Sannan sai mu samu rariya ko kuma abin tata, sai mu ainihin tace wannan ruwan aloe vera, saboda ko da da akwai irin datti-dattin ganyen aloe vera ɗin, to duk za mu ainihin tace shi a yanzu. Kar ku manta, idan ba ku danna subscribe ba, ku danna subscribe a yanzu, sannan kuma ku danna ƙararrawar da take kusa da gun. Hakan zai ba ku daman samun sababbin videos ɗina da zarar na ɗaura su. Idan ba ku danna like ba, ina da kyau ku danna like, domin hakan zai ƙara min ƙarfin gwiwa wajen ƙara kawo muku wasu sababbin videos ɗin a nan gaba. Bayan an riga an gama tacewa, abu na gaba sai a juye wannan ragowar ruwan da muka riga muka tanada kofi ɗaya wanda za mu yi amfani da, sannan sai a ɗauko mayukan da za a yi amfani da sai a fara zubawa. Za a zuba man almond, wato almond oil, cokali guda, sai kuma castor oil shi ma cokali guda. Bayan an zuba, sannan za a samu essential oil. Wannan essential oil ɗin yana ƙara masa ƙanshi, yanda idan an gama za a ji yana ƙanshi kamar an sa masa turare. Kar ku manta ku duba ƙasan comment box ɗin nan, domin zan ajiye wasu ƙarin bayanai akan leave-in conditioner da kuma amfaninsa ga gashi. To bayan an gama wannan, za a jujjuya, sannan kuma sai a samu container wanda yake mai abin fesawa, sai a juye wannan ruwan a ciki, sannan sai a ringa amfani da shi. Leave-in conditioner ana amfani da shi ne bayan an wanke kai, ko kuma ko da mutum bai wanke kai ba, lokaci-lokaci in ka kula gashinka ya bushe, za ka iya fesawa. Shi wannan conditioner ɗin ba wai mata kawai ke amfani da ba, maza ma suna iya amfani da shi domin yana ƙara wa gashi baƙi, sheƙi da kuma.